الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلامان على حبيبه المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. Hadaran manyan shehannanmu da muke zaune a wannan bigire da ainihin malumanmu da ke nesa suke jinmu, hadaran dukkan waɗanda ya kamanci mu nemi albarkansu, mu nemi izini a gunsu, mu kuma samu izini na tafiyar da al'amarinmu. Muna muku sallama ta musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina jin ba da batawan lokaci ba, kamar kan da babban malaminmu Malam Wafa ya gabatar, insha Allah ba za mu ci lokaci ƙwarai ba saboda yanayi da kuma gobe rana ne na aiki. Hakikatan maudu'i da za mu yi zance kai a kaɗan shine za mu yi maudu'i ne da kanmu da kanmu, za mu tunasar da juna game da abin da ya kamanci da dukkan muridi saliki, dukkan muridi wanda yake neman suluki, wanda yake neman ainihin samun kai wani matuka cikin yaddan Allah. Wannan in mun tabo wannan abu, ashe abin da ya kamanci da'iman muna tunasar da juna kenan, domin mu 'yan ɗarika mu ne waɗanda muke kula da ainihin wanke zukatanmu. Hakikatan in an ce tazkiyatun nafsi, sarkaka zukata, ashe abu ne da yake muhimmantaccen al'amari cikin addini ta musulunci. Amma za a ga musulmai da dama sai aka rafkana koko ainihin rashin rabo ne yasa da yawa hankalinsu bai zo kan su nemi samun sarkake zukatansu ba. Ashe kai da uwa da Allah ya so ka, Allah ya maka daɗin kai, ka zama muridi, ka shiga cikin ainihin zazan nan na ɗarika, ya zamana ko yaushe ana gwada maka hanya da za ka gyara zuciyarka, sai ka yi ma Allah godiya. Domin abin da Allah ya umurne mu kenan, kuma abin da Allah ya yi mana ainihin ya aiko ya kawo mana shari'a ta musulunci a kai kenan. Shari'ar musulunci ba zai inganta, mutum ba zai samu dace ga Ubangijin shi ba sai ya samu gyaran zuciyarsa, sai zuciyar shi ya samu natsuwa, sai zuciyar shi ya samu karbuwa gun ubangijinsa. Sa'annan mai shin nan ya tabbatar da cewa yana da garanti a gun Allah. Ashe ba wanda suka samu wannan abu she ahlu turuq, ko mu ce wa khasatan mu waɗanda Allah ya yi mana daɗin kai muna ƙarƙashin ɗarika a Tijjaniya. In za mu yi magana kan batun ɗan turku sufiya duka baki ɗaya, turku sufiya a gaba ɗaya ma, in mun yi tarihinsu a taƙaice za mu ga cewa su a turku sufiya madarisun ruhiyya nasha'at fil islam li'ajali tarbiyyat salikin tarbiyatan islamiyyatan sahiha. Za mu san cewa ainihin ɗarika, duk ɗarika na sufaye sun zo ne a cikin musulunci, dalilin su ɗaya ne, sun zo ne a cikin musulunci ba don komi ba saboda su wanke zukatan muridai. Wanke zukatan nan kuma za a ba wannan zuciya tarbiyya, ba tarbiyya ko tarbiyya ta musulunci kuma na ƙwarai, tarbiyya ta musulunci kada musulunci ke buƙata, kuma sahiha wanda yake annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni a kai.
Duba mu mu ga kamar cewa walillahi alhamd, in mun yi dalin kan muna kan tarika na Tijjaniya, mu ne ko ba yaushe za mu ga activities mu ko ainihin aikaceceniyar mu na wanke zukata ya fi yawa da dukkan tarika. Inda tarikar Tijjaniya ya fi dukkan tarika kenan. Muna yi ma Allah godiya akan haka. In mun koma wannan zuciya da muke son danwa mu jawo hankalinka ka kula da sarkake shi, wani abu Allah ya yi zance a kai da yake ya kamata kullum a yi laftun nazar, a jawo hankalin danwa da ka san ya kamanci ka kula da zuciyarka, ka gyara zuciyarka nan, domin in zuciyar nan ba ta gyaru ba, wallahi dukkan ayyukanka ta baci. Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana, inna a'adal aduw al-abdi nafsihi alladhi bayna janbayhi. Yace mafi kiyayyen makiyi ma dukkan bawa shine ainihin zuciyarsa da ke sakakkanin zuciya ainihin ƙirjin shi. Zuciyar da ke sakakkanin ƙirjin shi shine mafi kiyayyen makiyi ma dukkan bawa. Yaya aka yi abin da kuma ke taimako kake rayuwa yau ya zama makiyinka? Ashe za mu ga cewa wannan zuciya ita ke tsoron mutum ya yi na ƙwarai, haka ita wannan zuciya ita ke kuma menene sauya wa mutum wani abubuwa mai shi ya yi na banza. Allah kiyaye mu. Akan haka za mu ga Allah ya kasa muna wannan zukatan nan kashi daban-daban, kashi huɗu. In muka ce kashi daban-daban huɗu, lema ne mafi mai mutum satahiyya, musulmi satahiyya, la Allah ya ce an kasa zuciya ko zuciyar mutum kashi uku ne. Amma maluman irfan, maluman sanin Allah, sanin Allah na gwada mana an kasa zuciya kashi daban-daban huɗu. Wannan kashi huɗu za mu ga cewa na farko muna da annafsul ammara. Wannan nafsul ammara, wannan zuciya ce da yake ko yaushe tana ingina mutum ne zuwa ga yin tabargaza. Wannan zuciya ne da yake ya kamata kowa ya nemi sani ga barin wannan zuciya. Shi ne Allah yake ce mana, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Za mu ga cewa Allah ya yi zance cewa wannan zuciya, zuciya mai yawan horo ne zuwa ga miyagun ayyuka. Allah ya kiyamu da wannan zuciya. Sai mu zo zuciya na biyu, muna so mu san ainihin fasali ne na zukata, sa'annan mu san ya za mu yi mu gyara zukatanmu. Mu duba wani hanya annabi ya kore mu mu gyara zukatanmu, wani hanya maulan mu Shehu Ibrahim Yas kuma ya gwada mu mu gyara zukatanmu. Wannan zuciya na farkon ga zuciya ne da kowa ya kamata ya guje ta. Na biyu, za mu ga akwai zuciya da take da suna nafsul lawwama. Wannan zuciya ne matsakaici da yake wannan zuciya ko mai yaushe takan iya ta je ta afka wa laifi. In ta afka wa laifi sai ta zo ta tuba, ta yi ainihin ta zargi kanta. Wannan zuciya sai tana zargin kanta, tana zargin kanta cewa abin da ta yi nan ba abin ƙwarai ba ne. Ko mai wace wannan zuciya ta je ta aikata miyagun aiki, bayan haka sai ta zo tana zargin kanta. Wannan zuciya ana ce mata annafsu satahiyya. Wannan zuciya ne masakaiciya da yake bata kai wani matsayin da za a iya a yi alfahari da ita ba. Sa'annan za mu zo zuciya na ainihin kashi na uku. Wannan kashi na uku, wannan zuciya ce da kowa na gurin a ce ya samu zuciyar shi ya kai wannan matsayi. Ko mutum wannan she ka samu sarkake zuciyarka sa'an nan ka kai wannan matsayi. Wannan matsayi na zuciya na ukun nan ita ce ake cewa zuciya Mutma'inna. Wannan nafsul mutma'inna za mu ga cewa natsatsen zuciya kenan. Wannan zuciya al-mutma'inna ita ce zuciyar da Allah ya ce mata, saboda ya yarda da wannan zuciya, sai Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan bi ma'ana qad radiya Allahu an hadhihi an-nafs wa qad yari abaha laha Allahu janna. Allah ya hore mata aljanna wannan zuciya. Allah ya ce ya yarda wannan zuciya. Ya ce ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila radiyatan qad raditu anki wa qabiltuki an tadkhuli janna biduni hisab. Wannan aka Allah zai ma wannan zuciya. Amma mu mun ce zuciya ta kasu kashi huɗu. Ka ce ina muka samu na kashi huɗu? Muka ce ba a samun shi shan wurin malumma na irfani. Wannan zuciya ta kashi huɗu hawa yau za mu same ta a cikin Alkur'ani. Kaso na hudun zuciya za ka samu bayan mutum ka sarkake zuciyarka. In mutum kana tsantsene, kana kai matuka cikin zuciyar da yake yanar ku da zikirin Allah, zuciyar da yake bai tunanin wani abu she Allah, zuciyar da yake in ya ga wani abu kai bai san ma shaidan na nan ba, zuciyar nan ita bai san cewa ya ce ma a'udhu billahi ba, don shi bai ga akwai wani abin da ake cewa shaitan ba. Wannan zuciya tana ganin abin da idanuwa ba su gani. Shine malum ma da ce wai qulubul arifina ko laha uyunun tara ma la yarahu nadirina ko ma la yarahu mufsirina. Kani wannan zuciya na ainihin arifai, wannan zuciya ita ce zuciyar da Allah ya rantsuwa da ita, ita kaɗai. Allah ya ce, Allah ya yi zance da wannan zuciya ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha kad aflaha. Kuduba wannan wancan Allah ya ce raditu anha, amma wannan Allah ya ce kad aflaha man zakkaha. Wallahi bayan yadan nan wanda ya zargake wannan zuciya to mai shi ya dace ya rabauta duniya da kiyama. Wannan zuciya ce shi ana ce mata nafsul mulhima. Nafsul mulhima. Wannan zuciya nafsul mulhima ga ita ce inda Allah ya ce mana wa nafsun wa ma sawa fa alhamaha, li'anna hadha an-nafs yulhimuha Allahu al-khair فيفعل الخير ويلحم الله الشر فيبتعد عن الشر ولا يرتكب الشر.
الله أكبر.
Wannan zuciya Allah na mata ilhami ya san abu kaza alheri ne, sa'annan Allah na ba wannan zuciya sani masaniya, yana mata sani, yana ba ta ilhami wannan zuciya da san abu kaza ba na ƙwarai ba ne, bai zuwa ya yi ma mugun aiki balle a ce wannan ya kusa da mugun aiki, bai tunanin wannan abu. Wannan zuciya ne ake ba ma'asumai, ake ba annabawa. Haka nan bawan Allah in kai tsantsene kai fama kana ya ka zo zuciyarka ya zamo nafsul mulhima. Kana ya ka zo wannan zuciyarka ko ba yaushe, ko ba yaushe kamin ka yi wani abu wannan zuciyarka ya saka maka abu kaza, kai da kanka ka san abin da za ka yi duka ka tare ne. Allah ya ba mu wannan zuciya. Hakikatan za mu samu in muka kai wannan marhala na zuciya sai ga kamar mu ce fuzna, mun dace. Mutum lokacin nan ka iya ka buga ƙirji ka yi basa ke jiki, ka buga ƙirji ka ce kamar lalle. Wa'annan lokaci ne muke samu bayan Allah arifai, kaga mutum ya buga ƙirji yana maganan magana, yana magana ya ce ina faɗin magana ga ba shatahat muke yi ba. Ba mai shi yana magana, arifi yana magana ce ba yana zantutukan da yake ya fita cikin hankalin shi ba ne. Mai shi yana faɗin magana ne ya san abin da yake faɗi. Saboda ko yaushe shi zuciyar shi nan ana yi ma zuciyar shi ilhami akan abin da zai aikata. Don shi mai shi ya san yakini cewa shi ba zai yi abin da yake kuskure ba ne. Shi dai kai dama da kake gefe, ko kai wani ainihin yaku bayi da kake gefe, ba ka san abin da shi yake gani ba. Domin shi kalbul arif ne, yana da idanu. Kai kuma gashi na idon kama bai gani, balle ainihin ka ce zuciyarka ya gani. Shi wannan zuciyar shi abin da yake gani ba ka yi idrakin shi ba, shi kai kana ganin la'alla wani abu daban yake. To wannan zuciya ake so tun yanzu muridi ka samu ka ta gyara zuciyarka, ka ta ainihin tanadin zuciyarka, yaya za ka yi ka kai wannan matsayi. In da mu duba, Allah ya mana zance da yawa kan batun yaya za mu gyara zukatanmu, amma saboda ƙarancin lokaci yau an ce ba za mu dare ba. Za mu doko wannan aya da yake Allah yana mana magana game da hanya da ake in mutum la'alla ka bukaci kai ka gyara zuciyarka, wani kuma ya samu ka samu hanyar da kan kake so ka gyara zuciyarka ne, sai ga wani shi wannan ayan nan yake inkarin cewa la'alla shi anyan bai dace ba a gun shi. Yau Allah na ce mana so da yawa cikin Alkur'ani, wa inna salata ko tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai mutum za a ce zuciyarka ya gyaru duka, kana so a ce ka guji yin miyagun aiki ne, amma sai Allah ya ce kun ga sallah tana hani ga barin miyagun ayyuka, tana hani ga barin abin da Allah ya ki. Amma sai Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce mana mai wala zikrullahi akbar. Amma ka sani cewa zikirin Allah, yawan ambaton Allah, hilaku zikir, wannan inda za a zauna ana yawan ambaton Allah, wannan shine mafi girman abin da zai hana mutum miyagun aiki. Bi ma'ana shine mafi girman abin da zai wanke wa mutum zuciya. In za mu gani cikin Suratun Nur aya 36, Allah na mana zance, Allah na cewa wannan Suratun Nur, Allah ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkar fi asmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Allah yana zance ya ce za ka samu wani gida, wasu gidaje, za ga wa'annan gidaje ko in ma masallatai ne wasu za su kebe su. Wa'annan bayan Allah sun ainihin gini wannan wuri ne ba don komai ba, saboda su ta ambaton Allah, saboda su ta kiran Allah, su ta tunawa da Allah, saboda su ta wanke zukatansu. Allah ya yi magana ya kai yana cewa, ya ce wa'annan za ka samu mazaje ne, gwaraze ne, don ba mazaje kawai ke ba, da maza ne da mata. Sai da ce wannan gwaraze ne wa'anda suka yi daɗin kai ne, suka gwada ainihin mazakuta. Su ba su damu da wani abu ba, la tulhihim amwalu, ba su damu da wani kuɗi ba, ba su damu da wani abin duniya ba, wala auladun, ba su damu da tara diya ba. Shine Allah ya ce mana rijalu la tulhihim tijaratun wala bai. Kudi bai dame su ba, wani tijara bai dame su ba, sai da sayarwa ba shi ya zo musu ba, su ne su zauna su ta ambaton Allah. Don Allah, don wa da mai zikiri da mai wuridi da ɗan ɗarika da wanda ba ɗan ɗarika ba, waye shiga cikin wannan aya? Za ka samu wa'annan 'yan ɗarika su suka samu kansu cikin wannan aya. Ana gwagwarmaya saboda a kira Allah. Za ka samu wannan lokaci ne wani ya kare sallan shi je zauna ana fira ana zagin mutane, wani ya kare je zauna ana buga dami, wai yana jiran wata sallah ta zo. In uwa uba ranar Juma'a za ga mun zauna ba don komai ba, a ta ambaton Allah, a ta ambaton Allah har wai lokacin sallah ya kai. Ana ambaton Allah ba don wai mu samu duniya ba, ba wai don mu ji ciniki ko don wani abu ba. Wannan za ka ga an shiga cikin dace Na Allah saboda mai mu wanke zukatanmu. Allah ya ce me yasa suke a wannan? In an tambaye su, wai za ka ga inda za ka tambaye su za su ce muku wai ya hafu da yawan, suna tsoron wata rana ne ba don komai ba, bi ma'ana hum yarjuna mardatillah, suna neman yardan Allah ne kawai. Li'annahum yakhafuna yawman, suna tsoron wata rana da yake wannan ranar da Allah yana girgiza dukkan mutum. Wannan rana dukkan ma'abucin rai yana sanin matsayin shi. Wannan mutane za ka samu suna tsoron wannan ranar nan ne saboda me? Saboda suna ganin cewa in wannan rana ya kai ba su je da guzuri mai gwabi ba, za su zo su zama kaskantattu. Saboda aka kawai suka yi, ba don saboda duniya ba, ba saboda su tara motoci ba, ba saboda su tara wani abu ba. Wannan Allah yana ce mana, ya ce ba kuma don komai ba, sai suna cewa liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, suna neman kuma Allah ya musu sakayya da mafi kyawun abin da suka aikata. Sa'annan kuma wa yazidahum, Allah ya musu wani ɗari cikin wannan abin da suka yi, ya musu wani ɗari. Wannan wa yazidahum da akwai wani abin da Allah ya ɓoye na ainihin tukuci da bai gwada ma kowa. To wannan masu azkari, masu neman su gyara zuciyarsu, su wannan abin da Allah ya ɓoye suke son Allah ya ba su. Suna son Allah ya musu kari cikin wayannan abubuwan da yake ba jama'a, ya ba su daga me? Daga falalansa, domin wannan abin yana wurin Allah, shi Allah ya ba wanda ya ga dama. To Allah bai saya nan ba cikin wannan abu, she Allah ya yi zance, kaga su sakayen da Allah zai ba su kenan. Wayanda suke inkarin su fa ne Allah zai musu? She Allah cikin wannan aya da ke bin sa, sai Allah ya ce kaga ni wallazina kafaru a'maluhum kasarabin. Wai kaga wayanda wannan wallazina kafaru, dan wa ka koma cikin tafasir, tafsirai na sufaye, to za kafaru ga ba kafuri ba ne, ba kafuri da yake ainihin musulunci ba ne. A wallazina kafaru bima hum alayhi min al-awrad wal azkar, wanda suka butulce, suka kafirce da abin da wayannan bayan Allah suke akai, suke ambaton Allah, suke neman suluki, suke neman ainihin samun yadda abun Allah. She ne shi yana zaune yana musun abin da suke yin nan, su ne Allah yake ce ma wallazi da kafaru. Menene kuma ya fassara mana wani abu? Ya fassara mana cewa wannan allazina kafaru ba kawai da ba su sallah ba ne, shine Allah ya ce a amaluhum kasarabi, wai ayyukansu a ashe musulmai ne, sun yi aiki na ƙwarai, suna zato sun yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce wai sun yi aiki, sun yi sallah, sun yi azumi, amma za su wayi gari ranar tashin kiyama a amaluhum kasarabin, za su zo su iske ayyukansu nan yana nisa, suna gani kamar sun yi aiki, amma ya zama musu kamar kawaiwainiya ne. Suna gani kamar gashi kana tafiya kan titi, sai ka ga nisa, kana shan ruwa, kana cikin kishi na ruwa, sai kana ga nisa kamar ruwa da ke zube. Suna kishi su je su samu wannan ruwa, saboda suna ga sun yi aiki, sun yi tanadi, sun ajiye kiyama. Allah sai ya ce mana, Allah yana da ce, sai ya ce muna wai menene bakiyatin yahsabu zam'anu hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an. Wai zaga mai kishin ruwa yana duban gashi nan ya samu ruwa, yana duban shi wanda ya kahurce ma masu azkar ne, yana duban ya yi aiki ya ajiye, gobe kiyama zai je ya samu. Da ya kai wurin za a ce mai a ai kana kin kana musu wanda suke zikirin Allah, shi yasa aikinka ya bata. Shi in ka kai wurin nan za ga mai shi yana zuwa, har in ya kai wurin nan zai ga kamar a ce mai muka mun bar aikinka ya zama haba'an mansura, aikinka ya zama banza, saboda ka ki wayanda suka doki kansu suka rataye gani. Lokacin nan wa zai je ya iske she mai shi ya je ya iske Allah, sai Allah ya ce mai ni man adali waliyan fakar azantu lil ard. Wanda ka ki waliyan na, ka Da Allah har zai zo ce zo ya hadu da Allah, fa hasabahu hisaban. Allah zai je ya iske Allah, shi Allah ya mai ne hisabi a wannan wuri. Hisabin da Allah zai ce mai, Allah ce a kada adaita awliya'i fi dunya, liza ana azantuka lil harbi fi hadha al-yawm al-qiyamah. Allah zai ce maka ka manta ka kasance kana kiyayya da waliyaina da wayanda suka rataye kansu a gare ni, wayanda suka ce ni ba kowa suke ambato ba she ni, to ni kuma yau na yi maka izini ka zo ni da kai mu yi jayayya, yau zan maka hisabi, gwada min inda za ka kauce. Sai Allah ya ce maka aikin kan nan kasara ya zama haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu ko wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Sai a nuna musu ga ayyukan da kuke zato kun yi a duniya, amma ga shi mun bari ya zama kamar ainihin iska ne, za a bari ya zama kamar an kama ainihin toka ne aka zuba wa iska ya wuce. Kana kallo kai kai aikin nan amma an hana ka, zo ka gwada wanda za ka yi jayayya da shi a wurin. Sai Allah ya ce saboda mai ba don kuma saboda kana musu wa'anda suka yi rataya da ni a duniya, domin ni abin da na sa ku ku zo ku yi duniya kenan. Allah ba abin da yake so kamar mu wanke zukatanmu, ya samu zuciyarmu yana zuciya na tsatsa, yana zuciya ya dadda a gunsa. She kai ka zo ka ce a'a, wa'anda ke wannan abin nan su ne mushrikai. Ka zo ka ce wa'anda ke sarkake zuciyar saboda su samu Ubangiji su nan su ne ba ƴan katari ba. Ashe ka yi ma Allah fito na fito, ka nemi Allah ya zo ya yi ainihin mubaraza da kai, ka nemi Allah ya zo ya gwada shi ne shi gabanka. Lokacin nan za a ga wane ne wa. To kaga dan uwa, Allah kiyaye mu. In kana musu ire-iren masu abu haka, ka duba yau abin da Allah ya faɗi, duba ka je karata a uwa wanda yake da tunane sosai. Shi yasa Allah yake muna magana cikin batun sanin Alqur'ani. Allah ya ce mana wata iyaha uzunun wa'iya. Ana fahimtar Qur'ani ne ainihin kunni mai hankali, kunni mai zuci shi ke fahimtar Alqur'ani, ba larabci ke fahimtar Alqur'ani ba. Larabci bai fahimtar Alkur'ani, baiwa ne da Allah ke ainihin ke kyauta ma wanda ya doki kanshi ya nemi Allah ya bashi wannan kyauta, sai Allah ya baka shi a cikin zuci ka fahimci Alkur'ani. In ka duba wannan wuri, Suratul Nur ne, daga aya 36 zuwa aya 37, takwas na takwas ya kawo batun allazina kafarun nan. Za ka ga ainihin jawabu shart na allazina kafarun nan duka ya zo kan allazina kafarun nan ba kafurai ba ne, musulmai ne da suka yi musu, wa'anda suka sadautar da zuciyarsu suna zikirin Allah. Ashe kai musu ran tashin kiyama za ka tashi baka da wani aiki, Allah kuma ya sa ka cikin wa'anda yake za ka ga kana zato su ne masu asara duniya, ashe kai da su za ku kare gobe kiyama. Allah kiyaye. Ina jin a taƙaice an uwa muridai, in za mu ja hankalinmu dole mu tuna da wani abu Shehu mu Maulana Rudolf ya faɗi, radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Shehu Ibrahim Yas yana mana zance game da yaya za mu gyara rayuwarmu. Dukkan muridi, Shehu na gwada maka cewa ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah, saboda gyara tsakaninka da Allah shi zai gyara maka zuciya, shi zai wanke maka zuciya, har zuciyarka ya zo ya zama nafsul mutma'inna, kamin ka samu Allah ya ciyar da kai ka zama ka samu nafsul mulhima. Shehu yana ce mana cikin Ruhul Adab, ya ce danwa muridi, in kana son ka gyara zuciyarka ta tuntuni, wani wuri sai ya ce mana walazima al-huzn wa dhikr al-maut, ka yawaita shurun kawaici, ka yawaita kawaici, ka damu kamar kana son Allah, ka ba da damuwa ka kamar kana son yardan Allah, sa'annan ka ta tunawa da mutuwa kamar kai kamar gobe za ka mutu ne. Sa'annan Shehu ya ce la tansamu kaza su'alul mayyit, kada ka taba mantawa da mutuwa abada. Sa'annan ko mai yaushe kuma ka ta tambaya suwa suka mutu da suka mutu sun komo. Wannan abin zai kawo maka tafakkuri. In za mu ɗauki magana kan nan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa Yana cewa, ya ce mana, ya ce at-tafakkur sa'atan afdal min ibada 60 shahran. Annabi ya ce wai mutum da zai zauna sa'a guda yana tuntuni cikin Allah da wayanda suka mutu, wai ya fi wanda zai zauna yana ibada wata daya daya 60, wata ɗaya ɗaya 60. Masu mathematics ku duba wani wata 60 nawa kenan. Za mu ga ashe ba wasa ba ne. Wannan misdaqul qawli shaykh kenan. Abin da ke gaskata wannan magana na Sheikh Ibrahim Niass. Shehu bai tsaya nan ba, Shehu ya ce muna yayi zance wa an yazo ya ce hasil uluman arba'an za salikin, ya za salik, ya kai mai neman suluki, mai neman yardar Allah, mai neman ka nutse cikin ainihin Allah, ya kai muridi. Ya ce mana wai hasil uluman arba'an, ka nemi ilimi daidai hudu. Wannan ilimi daidai hudun nan, na farko sai shehu ya ce mana awwaluha irfanu rabbi malikin. Na farko shine ka nemi sanin ubangijinka da yake shine almalik, wanda yake shine mai mallakan duniya da kiyama. Na biyu sai Maulana Ghaus ya ce والثاني أن تعرف ما يعلق على العبادات. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka san ibadanka, ka san me yake gyara maka ainihin addininka, me zai gyara maka shine al'awamir wan nawahi, abinda Allah ya hore ka da abinda Allah ya hane ka. Ka yi ƙoƙari ka san addini ka muridi, kada ka zauna ka ce kullum zikiri za ka ta yi baka karatu. Wannan abin da shehu ke gaya mana kenan. Mu yi ƙoƙari mu san ibadanmu, mu nemi ilimin fiqh, mu nemi ilimi na fiqh, mu san ilimi na addininmu. Wannan abun zai bar mu san wane ne ubangijinmu. Sai shehu ya ce mana, ya ce wa thalithuha irfanu halin nafs. Zance da muke yi muna zance game da batun gyara zuciya. Shehu ya ce na ukunsa shine ka san yaya halin zuciyarka yake, yaya za ka gyara zuciyarka, saboda ne gayatul arif kulluhu alqalb. Dukkan abin manufan dukkan arifi ne zuciyar shi, a gyara zuciya, a gyara zuciya. Shi yasa farko muka yi ta'arifin dukkan turku sufiya cewa kamar madarisun islamiyyatun aw madarisun nash'at fil islamiyya li tarbiyati salikina tarbiyatan islamiyatan sahihatan. Sun zo ne a cikin musulunci saboda su tarbiyyantar da masu neman suluki, masu neman shiga yardan Allah, tarbiyya ta musulunci kuma na kwarai akan menene, akan ainihin Alkur'ani da sunna. Shi yasa Shehu Ibrahim Niass Maulana Gos ya ce mana cikin Ruhul Adab no, ya ce mana ainihin ɗarikan nan ya ba kan komai aka gine ta ba, a usisa bil menene, bil sunnati wal furqani. An gine ta ne bil sunnati wal furqani, akan sunna ne da Alqur'ani, ba na ukunta. Akan wannan abu kuma ake ainihin wanke zukatan dukkan muridi. Shehu da ya zo zai gyara mu da zuciyarmu, sai ce ka yi ƙoƙari ka san halin zuciyarka, ya za ka yi ka wanke zuciyarka, ya za ka yi tazkiyatun nafs. Shehu ya ce mana, ya ce ka wanke zuciyarka gabanin ka san zuciyarka min qadriha wa kaydiha wa dasi. Ka yi ƙoƙari ka wanke zuciyarka gabanin ainihin cutar da ke cikin zuciyarka duka, da dukkan wani ainihin rudu-rudun da zuciyarka yake maka, da barin dukkan wani ainihin yaudara zuciyarka za ka samu koyaushe yabdirka yana maka yaudara. Zuciyarka yaudaran da yake maka nan, yi ƙoƙari ka bari yaudarun nan duka ya huci zuciyarka kai muridi. Ka bar da'iman zuciyarka ya zamo ya ta'allaka ala Allah, yana ratayo ne ga Allah. Ya ta'allaka billahi dawman wa da'iman sabahan wa masa'an. Da safe, marece da rana za ka ga abin da ya sa aka kawo da lazimi da safe, lazimi bayan la'asar, sa'an nan mu yi wazifa kuma marece. Ya zama da ko yaushe dan uwa ne kana kulawa da muraqabatin nafs.
Dole, dole.
Maulana Al-Gaus yana zance shi ya ce mana
Alhaji Ibrahim Niass.
Cewa lin nafsi aibun, lil fu'adi maza aibun. Wai ka san domin cewa lin nafsi aibun, lil fu'adi aibun, bari mu karkare sai ya ce muna lil ruhi aibun laysa fihi raibun. Wannan shan ya kawo da wasu asma'ul muqarin salasa, wasu sunan na ne da yake sun yi kama da juna, ana musu fassara da abu guda amma uku. Sheka musu fassara da cewa na farko lin nafsi aibun, sheka ce jiki da kanta, jikin mutum, lil badani aibun, jiki gaba ɗayan ta yana da cuta, yana da aibu. Sa'annan lil fu'adi, zuciyar ga da ke ƙirjin ka shi kuma yana da aibu. Sa'annan sai ka komo makarkashi na ƙarshe lil ru'i, sa'annan ranka da ke tafiyar da kai da kanta tana da aibu. Yaya za ka wanke wannan rai? Ya za ka wanke jikinka gaba da ya za ka wanke zuciyarka? Shaida zikirin Allah. Wannan abin da Shehu ke so ya gwada mana kenan. Ka kula da zikirin Allah. Wannan zikirin Allah shi yasa Allah ya ce muna ala bi zikrillahi tatma'inna bima tuzakkal qulub. Bi ma'ana tuzakkal qulub, la tatma'inna illa bi zakka. Zuciya bai samun nasuwa sai dai an sarkake ta. Wannan azakawatul qulub shi ke kawo zuciya ya zama natsatsa, ya zama ya dadda abun Allah. Hakikatan ɗan uwa, ba abin da ake buƙata a gun musulmi, ba mu cewa muridi kawai. Mu muridai mu gode ma Allah, Allah ya zaɓe mu ne, ya sa mu muka yi kusa da wannan hanya na neman tsarkake zukatanmu. Amma dukkan musulmi da aka soye, ka duba in ana tafiya kowa ke ganin gaban shi kan da yake so. A'a, la'alla wani shi ido shi garara ne, ko wani shi yana tafiya an ka nuna mai abu shi ya sa space sannan ya gani. Ka gani ko wani ka nuna ya sa space, ya sa kowane abu, an kawo mai microscope bai gani. Ka gani, shi yasa ba za mu yi ba. Kai da Allah ya sa ka ga wannan abin nan, ka ga cewa fahimtar ka sarrake zuciyarka, wallahi ka gode ma Allah, ka yi daɗin kai. Ashe saboda rashin lokaci da mun kawo zantutuka game da batun Shehu da ya yi cikin wasu wasayahu, cikin wasu wasiyoyin shi da ya yi mana game da kan da za mu sarrake zuciyarmu, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir. At-takbir. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Fadilatu Shaykh Al-Ustaz Burhanuddin Al-Shaykh Baba Al-Wa'is radiyallahu ta'ala anhu, Allah saka maka da alkhairi. Abinda malam ya gaya mana, Allah ya ba mu ji da bi. Malam ya mana magana, kuma a cikin abin da ya gaya mana fihi kifaya, akwai isuwa. Ya za ka yi ka salkake zuciyanka? Babban magana kenan. Wai an dawo wani yaki, sahabbai sun sha wahala wannan yaki. Kowa na faɗi irin wahalar da ya sha, da annabi ya ƙyale su suka faɗi wahalar su kaf suka kare. Shi ce rajana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Mun dawo daga karaman yaki, a shirya yanzu za a je wata babba. Sahabbai suka ce bayan wannan akwai wani yaƙin da tafi wanga girma? Ya ce jihadun nafs, yaƙin zuciya. Babban maudu'i malin ya muna magana kai, musamman mu muridai. In dai baka kai matsayin hasarar dan uwanka kana jin shi hasaran ka ba, da sauranka. Baka kai matsayin kukan dan uwanka ya zamo kukanka, samun dan uwanka ka ji shi kai ka samu farin cikin dan uwanka farin cikinka, in baka kai wannan ba, da sauranka. Yakin zuciya. Malam mai alburda na ce mana wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma mahadaka nusuha fattahimi. In kana son ka tsira, akwai abu biyu ka sheka da gudu irin gudun da kake yi mazaki in ka gansu. Na farko, Malam ya ce ka saba ma annafsa, zuciyanka, a lokacin da take ammaratun bisu'i, ka saba mata don ba ta horonka da alkhairi. In baka cira ta ta bar wurin ba, to duk abin da za ta hore ka da shi, malam ya ce ka saba mata. Cikin saba mata biyan bukatan ka yake. Wa shaitana, da ita da shaitan. Komi ya faru sha ce shaitan, komi ya faru sha ce shaitan. Shi shaitan lokacin da ya nashi, wa ya sa shi? Shi yawan shaitan ne shaitanin shi, babban shaitanin ne zuciyanka. Shi ma ka saba mai. Shi malam ya ce wa in huma ma ka nusa, ko da zuciyanka da shaitan sun maka nasiha tsantsa, dan nasihan shaitan karya ne. Ai yayi ma annabi Adam da na Hawwa: ma nahakuma rabbukuma an hazihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin. Ya ce ma annabi Adam da Nana Hawwa, ba komi yasa Allah ce ka ku ci itacen nan ba, sai dai in kuka ci ba ku mutuwa. Kun ga yadda mala'iku suka dawwama ne, haka kuma za ku zama mala'iku kuma ba ku mutuwa. Haka mutum da ma tun azali muna tsoron mutuwa. Annabi Adam wato wanga ban yadda ba, jumlan bayan ga ya bari ya yadda da shi, wa ka sama kuma sai yayi rantsuwa, maganar ka da na gaya muku nasiha nake muku. Shi ko nasiha shine nufin dan uwanka da alheri. Ashe kariya yake. Shi yasa malam ya ce wa in huma mahadaka nusa fattahimi, kowane irin nasiha da su maka kayi tuhuma kaka yadda, kariya suke yi. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ba mu iko mu fi ƙarfin zukatanmu. In ka bar zuciyarka ya sa ka gaba, ya ce maka innal hawa ma tawalla yusru aw yasmi. Kai da ka bar zuciyarka abin da ta shirya ma kake bi, innal hawa ma tawalla kenan. In zuciyarka ita ke jibintar lamarinka, to yusmi zai kurmantar da kai duk abin da za ka yi na zarge a shekara ana faɗi, wallahi baka ci ba, don son zuciya kake bi. Duniya duka su zarge ka, ba ruwanka. Son zuciya ya bar ka zama kurma. Aw yasmi, ko ya hallakar da kai. Allah kiyaye mu. Shi yasa wannan dan gajeren abin da za mu faɗi kenan akan zantuttuka da malam ya mana. Allah sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Muka yi addu'a kullum mu roki Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. In ka fi ƙarfin zuciyanka, za ka zo ma Allah lahira, illa man atallaha bi kalbin salim. Ba da bata wani lokaci ba, ƙarfe 10 kenan za a buga. Kan haka malami na biyu, Allah ya sa ya kawo jiki, zan kaddamar da shi kai tsaye. Shine babban malaminmu wadda idan na faɗi maratibin za a gane shi, Kadil Kudat, Mufti Diyar Watani, Imamu Malik. Shine babban malamin mu Ashai Ilyas Ali Mushakir, shine malamin da zai amfanar da mu, kuma muna ƙara.